Ce mai ƙarfi. Ma'ana babe ne zai zaburar da kai game da yin wuturi da sanar da kai cewa sunna ta mai ƙarfi. Kuna fahimta? Wa bayanin waqtihi, da bayanin lokacin da ake yin wuturi. Kenan hadisan da za mu karanta, Imam Nawawi na cewa zai karantar da mu yadda sunnar yin wuturi ta tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisin farko cikin wannan babi, Mala ce an Ali radiyallahu anhu, daga Ali dan Abu Talib, sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, kanin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bishara da aljanna tun nan duniya. Ali dan Abu Talib yake cewa, mi ya faɗa? Ƙala, ya ce alwutur shine alwutur laysa bi hatmin kasalatil maktuba. Wuturi da kuke gani ba wajibi na ba kamar sallar wajibi, kamar sallah ta farilla da an ka wajabta. Ma'ana kenan Ali ibn Abi Talib, matsayi ne na ɗalibin manzon Allah, yana faɗa ma al'ummar manzon Allah wuturi ba wajibi na ba kamar yadda sallah ta wajiba take wajibi, kamar yadda sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i, asuba suke wajibi. To shi wuturi ba haka nan wajabci ne yake ba. Kenan shi wuturi wata sunna ce mai ƙarfi. To amma sai yayi bayani, ya ce mi walakin sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta shi. A ina ya sunnanta? Ƙala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha wuturun yuhibbul wutra, wato Allah mara na, yana son mara. Kuna fahimta? Yana cikin siffofin Allah alwutr, wato shi ɗai ne wanda bai da na biyu. To Allah mara na, yana son mara. Me ma'anar wannan? Yadda Allah ya kaɗaita a matsayin shi ɗai, to yana son duk abin da a wuturi. Ma'ana yana son abin da a ɗai, yana son abin da a uku, yana son abin da a biyar, yana son abin da a bakwai, yana son abin da a tara. Duk dai nan a gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa maganar mi? Maganar wuturi. Sai manzon Allah ya ce fa autiru ya ahlal Qur'an, ku yi wuturi ya ku ma'abuta alqur'ani, kamar yadda ake cewa ya ahlal kitab. Kuna fahimta? Haka ya ahlal Qur'an ana nuhin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kun ga jumlar da manzon Allah ya amfani da ita na jingina mu ga alqur'ani bayan mu an ka saukan mu alqur'ani. Kenan ana son a gwada ma shi wuturi wanda zai hin kowa cin riba te shine wanda yake da wani kaso na alqur'ani. Wannan hadisi Imamu Abu Dawuda ya rawaito shi, wa Tirmidhi, da Tirmidhi, wa qala hadisun hasan, ya ce hadisi ne hasanun. Tabbas hadisin ya inganta. Kenan dai yanzu umarnin da manzon Allah ya basuwa, ya ce fa autiru ya ahlal Qur'an, ku yi wuturi ya kuma abuta alqur'ani, kenan umarni ne na mustahabbanci, ba umarni na wajabci ba. Domin ka'ida umarnin manzon Allah ana ɗauka te a matsayin wajibi sai inda ƙarina da ta ɗauke shi daga wajabci zuwa mustahabbanci. To wace ƙarina ta ɗauke wannan umarni? Shine ɗalibin da ya yi karatu gaban manzon Allah, gashi ya ce muna ba wajibi na ba kamar yadda sallah take wajiba. Malamai da suke ta bayani akan wannan suke cewa dalilan da suke nuna wuturi ba wajibi na ba kamar sauran salloli shine mutumin da ya zo ya tambayi manzon Allah, faɗa min abin da Allah ya wajabta gare ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mai za ka yi salloli guda, za ka yi imani da Allah, imani da ni manzon Allah nake, salloli guda biyar, azumi, hajji in ka samu dama, zakka in Allah ya hore ma. Bayan Annabi ya gama lissafa mai waɗannan rukunnan imani, sai yake cewa wallahi la azidu wala anqus, wallahi ban karawa ban ragewa, ba na ni komi ban karawa daga waɗanga da ka faɗa min. Inda cewa wuturi wajibi na sun kace da manzon Allah ya ce a cikin su akwai wuturi. Kuna fahimta? Don haka dai nan yana nuna ma magana mafi inganci cewa wuturi abu ne wanda sunna ce muakkada, sunna ce mai ƙarfi, akwai falala. Na biyu, an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha yar gaban goshin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Aisha take cewa min kulli lailin qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, dukkanin yankunan dare manzon Allah yayi wuturi. Min kulli lailin, kowane dare, ma'ana dukkanin dare rai, qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi ya wuturi. Me ma'anar maganar Aisha? Ma'ana Aisha tana son ta gwada ma Annabi ya taɓa yin wuturi farkon dare, yayi tsakiyar dare, yayi ƙarshen dare. Kenan wuturinka ya danganta daga yanayin da ka samu kanka. Idan ka san baka tashi ƙarshen dare, to ka yi wuturinka da an gama isha'i kawai ka shige wakka. Shine ma'anar wato maganar Aisha, min kulli lailin qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cikin kowane yanki na dare manzo Allah yayi wuturi. Min awwalil laili, Annabi ya taɓa yin wuturi farkon dare. Wa min awsadihi, Annabi ya taɓa yin wuturi tsakiyar dare. Wa min akhirihi, Annabi ya taɓa yin wuturi ƙarshen dare. Kenan Annabi yayi farko, yayi tsakiya, yayi ƙarshe. Wantaha wutruhu ila sahari, wuturi ne ya tuƙe zuwa ga asuba. Ma'ana Ƙarshen lokacin da Annabi ke ƙare maganar wuturi shine in alfijir ya keto, subahin nayi, wuturi ya ƙare. Kenan yanzu ana son a gwada ma kaso uku na dare, ko dai ka yi farkon dare, ko ka yi na biyu, ko ka yi na uku, to amma cikin su wani yahi shine kason ƙarshe. Me dalili? Saboda hadisai ingantacce, kamar hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce Allah yana saukowa irin saukowar da ta dace da shi zuwa wannan sama ta duniya. Yaushe? Sulusul lailil akhir. In an kasa dare kashi uku, to kashi na ƙarshe Allah yana cewa man yad'uni fa asal, wa yake kira na in karɓa mishi, wa yake roƙo na in bashi. To wannan lokacin an ka hisan wuturinka ya kai. In baka da wannan dama, sai ka yi wuturinka farkon dare. Wannan ya tabbata daga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ka nuna muna wuturi ya tabbata ana yi farkon dare. Gashi ta ce Annabi yayi farkon dare, yayi tsakiya, yayi na biyu. Akwai ɗalibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira. Abu Huraira yana cikin gogaggin makaranta gaban manzon Allah. Annabi tun yana raye yabba Abu Huraira certificate ya karantar bisa ga kujera ce cikin masallacin Madina. Wannan ya kai ko bai kai ba? Yanzu kai ko a ce malamin da ya shahara a ƙasar ku ya ce ya yadda ka ba da fatawa a madadi nai, ai kaga ya san cewa lalle cikin abin da yake karantar da kai ka fahimci wani abu. To manzon Allah in ya karantar da sahabbai, to dama su sahabbai rabawa suka yi, raba lokacin su suka yi. Dole ka zama kana da wani time da kake zuwa neman abinci. Ba ustazu zalla a ce ina kai yi makaranta da ina hake makaranta, ina za kana makaranta. A'a, a zo makaranta a je a yi sana'a. Kuna fahimta? Don haka sahabban manzon Allah su zo su ɗibi karatu wurin manzon Allah, su yi kasuwa. To mutanen da ba su samu zuwa da rana ba, suna wurin biɗa abin da sun kaci, to da daddare in manzon Allah ya tashi sai ya ce Abu Huraira ya zauna, duk karatun da an kai da rana Abu Huraira ya yi musu. To duk wanda kaga ya samu dama, an ba shi dama shi yi wuturi farkon dare, albarka Abu Huraira ya ci. Don haka sai manzon Allah ya ce ma Abu Huraira, ka zanka yin wuturin ka farkon dare. Ma'ana lokacin da kun ka kare karatu zaka tashi, to shikenan ka yi wuturinka sai ka ka kwanta. Saboda ya daka ya da rana ya yi karatu wurin manzon Allah, da daddare ya kashe dare yana karantar da mutane, in ya kwanta akwai bacci, sai Annabi ya ce shi wuturi ne. Kuna fahimta? Don haka kai ma in kana da wasu uzurruka sai ka yi wuturinka da wurwuri. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi dan Umar. Su kansu sahabban manzon Allah tsakanin su in an ambaci Abdullahi dan Umar sun saka mai wurin biyar sunna. Akwai wata rana yana da wani ɗa, yana wani abin nan, sai an ka karanta mai hadisi cewa manzon Allah ya hana abin da ake kira alhazar, dan aza tsakuwa tsakanin horutta a balla. An ka ce mai manzon Allah ya hana. Abdullahi dan Umar ya koma gani ne, yace in ce ma manzon Allah ya hana in saki gani? Yace wallahi ban saki ma magana. Ku kalli fa akan saba ma sunnar manzon Allah, amma kai ga kanan ba saba ma sunnar manzon Allah ba, mutane annan suna zagin matan manzon Allah, suna zagin sahabban manzon Allah, wasu na ƙaryata hadisan manzon Allah, kai hatta bi ka kai musu kana girmama su. Ga wani shi taba sunna yayi ta manzon Allah, kuma ba wai inkarin ta yayi ba, a'a, ganin ɗaya an kai an ce mai Annabi ya hana, an ka saki ganin ya uba ne ya ce bai saki mai magana. Don Allah ka shirya wannan cikin sunnar manzon Allah, ka ce kana iya yanke alaka da kowa akan wannan addini, kana iya yanke alaka da kowa akan sunna. Abdullahi dan Umar wata rana ana tahiya tare da sahabbai ɗaya, an kaga ya kewaye wani icce. Sahabbai sun ka ce Abdullahi na an kai ƙarshen ilimin mu, mun ga ka kewaye icce me ko? Yace wallahi ni ma ban sani ba, Annabi mun ka taɓa biyowa ya kewaya. Ku ji masu bin manzon Allah idanu rufe, su ba su tambaya su ce to ai wanga ya saba ma hankali. To hankali gare ka in ana maganar manzon Allah, ai kai mahaukaci ma haki. Manzon Allah shi ka diba abu ya ce ayi kaza, wallahi hankalinka in ma ya saba ma abin da manzon Allah ya ce, to mu abin da mun ka ɗauka mahaukaci yaki. Amma wai mutum ya ce wai ku diba hadisi in ya saba ma hankali ba na manzon Allah na ba, sai a ce lalle ana da dan banza an ka kai gare ka an gama. Ai kai baka da hankalin, manzon Allah shi adda hankalin, shi ka cewa kaza. In ya ce ka ji hankalinka bai kama abin ba, wallahi kai ka san cewa baka da rabo duniya da lahira. Abdullahi dan Umar kenan. Anan Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah. Mi manzon Allah ya ce? Kala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'alu akhir salatikum bil laili witra, ku sanya ƙarshen sallar ku da daddare ta zama wuturi. Ma'ana ƙarshen abin da zaka yi da daddare na salloli ya zama wuturi. In za ka yi na filfili raka'a 11 ɗin nan da za ka yi, to dole dai ƙarshe ka sa ta ta zama mara. Ƙara ka yi biyu ka sa wuturi ciki da ka yi raka'o'i da yawa babu wuturi. Ƙarshen sallar ka da daddare ta zama wuturi. To kuma mun samu hadisi ingantacce, Annabi ya ce ba a wuturi biyu a dare guda. Misali ka yi wuturin ka farkon dare, to kuma sai ka kwalka.
Kana son kai wasu nafilfili, to in ka tashi kai ba za ka sake maimaita wuturi ba, saboda annabi ya hana. Amma dai annabi ya faɗa muna ku sanya ƙarshen sallar ku da daddare ta zama wuturi. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abu Sa'id Sa'ad bin Sinan al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da shi. Abu Sa'id al-Khudri yana cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin. Ga abin da yake cewa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, autiru qabla an tusbihu, ku yi wuturi kafin ku waye gari. Wai duk abin da yasa ka ji manzon Allah na jan hankalin ku yana cewa ku yi kaza, ku yi kaza, ya san akwai falalar da Allah ya tanadi ga duk wanda yayi. Autiru qabla an tusbihu, ku yi wuturi kafin ku waye gari. Ma'ana kakka bari har alfijir ya keto baka sha wannan gara basa ba. Tashi ka yi ƙoƙari ka yi sallar wuturi wadda manzon Allah yake al'umurtar sahabbai ne da su. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat, Allah ya ƙara yadda da Aisha, tace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusalli salatahu bil laili, annabi ya kasance yana sallatar sallar sa da daddare, wa hiya mu'tarida baina yadayhi, ita Aisha tana gicce gaba ga manzon Allah. To kun ga wannan yana nuna mani manzon Allah ya tashi yana qiyamul laili, ita Aisha tana gicce gaban manzon Allah kamar ta yi mai sitira. To me kwaru? Fa iza baqiya al, idan wuturi yayi saura, ma'ana annabi ya ƙare sallah ta sauran wuturi, ay qaza hafa autar, sai ya tayar da ita sai ta yi wuturi. Ya take yin wuturin? Shine manzon Allah in ya gama salloli ne tana kwanci gaban manzon Allah ta gitta. Wannan iya ce ma to ai mun samu hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kace sallar mutum. Menene? Mar'atun ha'il, mace wadda ta balaga, ba mai haila ba, wadda ta kai baliga, wal himar wal kalbul aswad, da jaki da bakin kare. Annabi ya lissafa su cewa suna kace sallar mutum in sun gitta. Aka samu wasu masabobi sun ka ce ai ana nuhin rage lada sallah, annabi ta kace. Wallahi da mace ta bi gaban ka baka da sallah, in kana ta duki dukin banza za kai. Kuna fahimta? Haka manzo Allah ya ce ya kada salatar rajul, yana kace sallan mutum. Wane ne? Manzo Allah ya ce al mar'atul ha'il, mar'atul ha'il, mace wadda ta kai baliga, wal himar wal kalbul aswad. Har ma an ka samu Abu Zarr Gifari wata ruwaya yawa manzon Allah tambaya, fa ma balul ahmar min al aswad, me bambancin baki da ja? Manzon Allah ka ce kalbul aswad, ya ce kalbul aswad shaytan, bakin kare shaytan na. Annabi sallallahu alaihi wasallam iya kwaɗi magana biya kawai ake. To ashe kun ga akwai bambanci tsakanin gittawa da tsayawa. Zaka iya sa matarka ta yi masu tira ka yi sallah yayi, amma tana gittawa gabanka sallah ta lalace. Kuna fahimta? To ga ta tana kwance gaban manzon Allah, in manzon Allah ya ƙare sallah ce sai ya tayar da ita sai su yi wuturi. Sai malamai suka ce to kenan wannan ya nuna muna wuturi ana jam'i ne. Kenan in kana da mata biyu ko uku ka zo za ka yi wuturi, za ku yi jam'in ku ku yi. In ma masallaci ne an ka yi sallah ko wani abu, wani yadda kana wuturi zai iya jonawa ya bi ka. Me yasa malamai suke kawo wannan? Saboda su ko akwai sallolin da ba a yi musu jam'i, kwata kwata ba a yi musu jam'i. Misa ba a yi musu jam'i? Aka ce ba a taɓa ganin manzon Allah ya yi jam'in su da wani ba. Kamar wace sallah? Kamar salatul duha wadda manzon Allah ya ambata, salatul awwabin hina tarmilul fisal, sallar luha, ba a taɓa ganin annabi ya jona da wani sun yi wannan sallah ba. Kenan kaga akwai sallolin da ana yi musu jam'i, akwai waɗanda ba a yi musu jam'i. Ina fata kun fahimta. Don haka dai yanzu wannan hadisi ya nuna muna mi? Wannan hadisi ya nuna muna Aisha tana kwanci gaban manzon Allah. Fa iza baqiya al, idan wuturi yayi saura, ai kazaha, sai manzon Allah ya tayar da ita, fa autara, sai ta yi wuturi tare da shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Duk da yanzu ana ƙara nuna ma dalilan da ka nuna annabi bai wasa da wuturi. Duk kowane dare in annabi ya sallah, ƙarshe zai wuturi. Gashi har mata ta yake tadawa ta tashi in za a yi wuturin. To me yasa bai tada ta sun kai sallolin tare ba? Kuna fahimta? Saboda ni, saboda ita mace waɗannan sallolin in ta lizimta ma kanta za ta yi. Shi annabi ya wajabta ma kai ne yin sallar dare. Kuna fahimta? Annabi koyaushe yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarnin mata ne suna yi. To amma yanzu ba zai cilasta ki cewa sai ke taso, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba ku manta ba karatun kamar hadisin Ummu Salma da sauransu, take bayani akan yadda manzon Allah yake sallar. Haka shi ma hadisin Aisha take cewa kan ma ka yi tambaya ga tsawonsu da kyawunsu. Annabi ba kakkabtawa ya kai kawai ya sallame ba, annabi tsayawa. Don shi ma an ka ambaci sallar ai qiyamul laili, sun aka yi ka tsayu ka daɗe, ba yawan raka'o'i ake kallo ba, yawan daɗe wadda kai kana rera alqur'ani, saboda wannan lokaci ganawa ce kake da wa Kake yi da Allah subhanahu wata'ala. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: badiru subha bil wutri, badiru subha, ku riganyi, wato ku yi riganganto, ku rigayi asuba, bil wutri, da wuturi. Ma'ana ka yi ƙoƙari ka sa ma kanka tsari na wani abu wanda za ka rigayi asuba game da wuturi, ma'ana falalar wuturi inda asuba za ta wayi gari. Mun tsallake? Wa fi riwayatillah, ga wata ruwaya tashi shi Imamu Muslim, fa iza baqiya wuturi, idan wuturi yayi saura, Annabi ya gama raka'o'i ne, wuturi as-saura, qala, sai Annabi ya ce mata: qumi fa autiri ya Aisha, tashi ki wuturi ya ke Aisha. Annabi umurni ya kamata saboda bai bari falalau da Allah ya tanadi game da masu yin wuturi, bai bari ta wuce mata ta yi. Sai hadisin dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: badiru subha bil wuturi, ku rigayi asuba da wuturi, ma'ana ku yi riganganto, kar ku yadda asuba ta hudo muku ba ku yi sallar ku ta wuturi ba. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi da Tirmizi, wa qala hadisun hasanun sahih, ya ce hadisi ne hasanun kuma hadisi ne sahihi. Hanyoyi guda biyu kenan. Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda da shi, in ba ku manta ba, daga cikin manaqib na Jabir mun taɓa magana a masallacin nan, me abin da ya shahara da shi? Allah ya saka muku da alkhairi. Jabir ya shahara wurin aikin hajjin manzon Allah. Wato in ka karanta dogon hadisi a Sahihu Muslim, hatta inda Annabi ya cinci tsakkuwar da yayi jihar jamra sai da Jabir ya hardace. Ma'ana su kansu sahabban manzon Allah sun sakan ma Jabir game da kiyaye yadda manzon Allah ya hajji. Duk inda an ka zo, duk da wuri an ka zo, Annabi ya dan yi sassaka ya wuce wurin, Jabir ya hardace wannan abin da manzon Allah yi. Kuma kun san Jabir akwai abubuwa da dama waɗanda sun ka faru waɗanda ake kawo su a cikin manaƙib nashi. Wata rana an yi tahiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shine shugaban adillai, Annabi ba gaba yaka shigewa ana mai jiniya ba. Annabi izawa mutane ne ya kai gaba, shi kuma ya biyo su baya. Saboda mi? Saboda in wani ya gaza ya taimaka mai. Wata rana an yi wata tahiya, Jabir ana tsakar tahiya raƙumi ne ya gaza. Ya gaza. Kun ga ana cikin doguwar tahiya ta sahara, raƙuminka ya gaza, akwai matsala ko ba matsala? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cin mai. Bayan manzon Allah ya cin mai, ya ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cin mai, sai ya yi mai. Mun karanta dogon hadisin in ba ku manta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya cin mai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan abin nan ɗin raƙumi ne, sai raƙumi ya koma garau. Sai ya ce ma Jabir: baka sai san raƙumin nan? To manzon Allah na cewa shi na sai Jabir shi kiya. An kai ciniki. Bayan an yi ciniki, Jabir ya ce: to amma da sharaɗi sai an kai kaya gida an aje sai in baka raƙumi. Annabi ya ce: na yadda. Bayan an yi wannan an ƙare, an ka taho, Jabir ya jawo manzon Allah raƙumi ya kawo. Annabi ya haɗa kuɗin ya ba Jabir: ga raƙuminka. Ya ce: wuce da shi, baka ni. Mafi karimcin masu karimci. Kun san Jabir cikin abubuwan da sun ka bayyana na manaƙib nashi, lokacin da mahaihi ne ya mutu, kun san dama mahaihi ne ya mai wasiya, ya ce: ina ganin ni ne farkon wanda zan yi shahada a wannan jihadi da za a yi. Kuma haka ta faru, an ka bar mai 'ya'ya mata. To kun ga kana namiji an bar ma mata kusan guda bakwai, ga bashi ana bin mahaifin, ya yi mai wasiya. Ƙarshe bayan kayan lambu sun kai, Jabir ya zo wurin manzon Allah ya ce: to kaga bashi shukkan da ake biyar mahaifinmu, kuma kaji kaji kaji, ina son ka yi min wata alfarma ka zo wurin girbi. Kuna fahimta me ya fa'ida zuwan manzon Allah? Jabir ya san in kana bi na bashi ka ta san ma wuri ne wurin an sa kuɗin ka, ka isko manzon Allah, ko babu komai kana sassaftawa. Don haka kuna fahimta, don haka sai manzon Allah ya ce: to duk abin da an ka girbe a tara shi wuri guda. An ka yi ma abubuwan kitila kitila na dabino. Bayan an yi musu kitila kitila, ba manzo Allah aka jira ba, sai manzo Allah ya ce ma Jabir: ka ka faɗa mu duk mai bin ka bashi mu haɗu da shi can. Kuna fahimta? Don haka Jabir ya yi sanarwa. To kana bin yan kuɗi, an ce ma ka tafi za a biya ka, kana tsaya wasa? Kowa duk mai bin baban Jabir bashi ya yi gona. Manzo Allah yana zuwa ya taka ya hau kitila guda ta dabino, ya ce a biya kowa. To Jabir ya ce: wallahi ɗiba aka yi, ni abin da ban gane ba shi an ɗiba ƙaruwa na shi kai koko kaka. Duk an ka biya kowa, ya ce babu abin da ya rage. Wanda yake haka nan yake wanda manzo alamun min alamin nubu da ka ce mana shehin ka bana haka nan shi shure ka za mu yi. Kuna fahimta? Ba a kiyasin kowa da manzon Allah. To irin waɗannan manaqib dai suna nan ga Jabir dan Abdullah. Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yadda da shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man khafa Allah ya quma min akhiril layl, duk wanda ya ji tsoron Ba zai tashi ƙarshen dare ba, falyutir awwalahu, shi wuturi ne farkon dare. Kana jin tsoron zai yi wuya ka halka, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai wuturin ka farkon dare. Wa man dami'a an yaquma akhirahu, duk wanda ka sa rai yana zaton, yana tsammanin zai tashi ƙarshen dare, falyutir akhiral layli, to shi wuturi ne ƙarshen dare. Kenan manzon Allah ya nuna in kana sa ran zaka tashi, ka bar wuturin ka sai ƙarshen dare. Fa inna salata akhiril layli, lalle sallah ƙarshen dare, mashhuda, abin shaida ta, ma'ana mala'iku suna halarta lokacin da ka tashi lokacin cikin dare kana sallah, mala'iku suna nan suna halarta. Kuma kakkumanta hadisi ingantacce da manzo Allah ya ce ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar, mala'iku suna canjin aiki akan ku da daddare da rana. Ya suke canjin aikin? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda sun ka taho da asuba ba za a canza su ba sai da la'asar, waɗanda sun ka taho da la'asar ba za su tashi ba sai da asuba. Duk sadda sun ka zo wurin Allah, sai Allah ya tambaye su: kaifa taraktum ibadi, ya kun ka baro bayina? Wane ya kun ka baro shi? Sai su ce ma Allah mun baro shi yana sallah, ko da mun ka zo yana sallah, ko da mun ka dawo yana sallah. Don shi za ku ji Allah da yake cewa hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Kuna fahimta? Cikin hadisi sai annabi ya fassara salatul wusta wace sallah? Sallar la'asar. Annabi da kai ne ya fassara. Don haka babu magana mallan wani ya manzon Allah ya faɗi cewa sallar la'asar ta. Don shi cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda sallar la'asar ta kuce ma, kamar yayi hasarar iyali ne. Ka zo gida komi ya ƙone, baka hita da komi ba. Shi an misalin wanda ya bari har la'asar ta wuce bai sallar la'asar ba. To kuma kun ga shedan sai ya gwada ma wannan lokacin yan kasuwa kake, lokacin kwastomomi ka ta gwaggoriya wurin tahowa. In wurin aiki kake, wannan lokacin kake ƙoƙarin ka tashi, bari har ka zo gida ka yi sallah, sai ya zama baka samu wannan damar da ya kamata a samu ba. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah ƙarshen dare a duk halarta ta, wa zalika afdal, wannan shi yahi, ma'ana yin ta ƙarshen dare shi yahi. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Mala ce babu fadali salati duha, babin da yake magana akan falala ta sallar luha. Sallar luha, sallar da ake da sahi bayan rana ta tako. To ai cewa sallar luha, luha larabci ne. Sallar mi za mu ce mata da Hausa? Sallar hanci? To Allah ya sauka kakkanawa su yi muku dariya. To babin da yake magana akan sallar hanci da bayanin mafi karamcinta da bayanin mafi yawanta, ma'ana sallar da ake yi da sahi bayan rana ta tako, da bayanin mafi karamcinta da bayanin mafi yawanta, wa ausidiha, da mafi tsaka-tsakanta. Kamata yi a ce mafi yawan ta kaza, mafi karamcinta kaza, tsaka-tsaka kayi kaza, ma'ana duk zai yi ma bayani. Wal hasi alal muhafazati alaiha, da zaburar da mutane game da kiyayewa akanta. Wannan sallah tana da hadisai ingantacci daga manzon Allah, kuma duk wanda kaga ya kiyaye wannan sallah to mutumin kirki na. Ba wanda Allah ka ba dama ya kiyaye ta sai wanda Allah yana so ne da rabo. Zaka ga zaka tara mutum 100, kila da ka samu 10 masu yinta. Ka samu gunsun gumin ƙato ya kai shekara 30 duniya amma bai taɓa yinta ba. Don Allah ya yi hasara ko bai yi ba? Mu karanta hadisan. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce ausani khalili bi siyami salasati ayyamin, wato badaɗe na maso soyayya ta ƙololuwa, masoyina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi min wasiya bi siyami salasati ayyamin min kulli shaharin, yin azumin kwana 3 na kowane wata. Annabi yawa Abu Huraira wasiya cewa Abu Huraira, kakka yadda wata ya kare baka yi azumin kwana 3 ba, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata, kowane wata mafi karanci ka lizanci azumin waɗannan kwanuka. Ashe annabi ya san akwai tanadin da Allah ya wa masu irin wannan azumin. Wa raka'atayil duha, da raka'o'i biyu da ake yi bayan hanci ya bullo, bayan rana ta hudo, shahid kenan a cikin hadisin. Wa an utira qabla an arquda, da kuma in yi wuturi kafin in kwanta, muttafaqun alaihi. Kuna fahimta? Yayi min wasiya ni in yi wuturi na kafin in kwanta. Saboda mi? Saboda wancan aikin da Abu Huraira kai. Sannan yayi mai wasiya da yin raka'o'i biyu, ma'ana mafi ƙarancin su raka'o'i biyu na mi? Na sallar hanci da ake yi. Mala ce wal itaru qabla an-nawmi inna ma yustahabbu, shine wal itaru qabla an-nawmi, yin wuturi kafin bacci, cewa yayi wuturi ne kafin shi bacci, inna ma yustahabbu liman la yasiqu bil istiqaq, wato an mustahabbantar da shi ga wanda bai da aminci cewa zai halka. In baka da aminci cewa zaka halka, kayi aiki ka gaji, zaka iya solewa da kwana sai asuba, to kayi ni kayi wuturinka tun farkon dare. Kuna fahimta? Akhiral laili. Fa in wasika akhirul laili afdalu, idan mutum yana da aminci zai tashi ƙarshen dare, To wannan shi ya ka bari sai ƙarshen dare ka tashi sai ka yi wuturin ka. Ma'ana za ka iya bayan ka yi sallar ka ta isha'i, in ma kana da wasu nafilfili da za ka yi, ka yi, ka bar wuturin ka sai ƙarshen dare ka tashi ka yi abin ka yahi. Wani Abi Zar radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga sahabin manzon Allah Abu Zar al-Ghifari. Wannan sahabi yana ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan gani kashenin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun san Abu Zar ƙarshe dai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai rayu shi ɗai ya mutu shi ɗai. Kun san zamanin Umar ƙarshe umarni yabba Abu Zar ya ce to Abu Zar zama Madina bai yi ma. Kuna fahimta? Saboda shi daga cikin abin da Abu Zarri bai yadda da shi ba, bai yadda ka samu kuɗin da za su wuce na cehwane ba kuma ka riƙe su. Kuna fahimta? Shi ka'ida ka samu, eh, an yi cehwane ka ci, iyalin ka sun ce, eh, to duk abin da ya saura a rabi. Umar ya ce wagga fatawa taka cewa Allah ya ce waɗanda suke taskace zinariya da azurfa ba su ciyar da ita saboda Allah, a yi musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Wannan fatawa taka in haka ayat taka nuhi, duk duniya kenan ba mai hidda zakka, don wa zai tara kuɗin da su kai nisabi? Kuna fahimta? Ƙarshe dai Umar ya lallaɓe shi, an kafi sai da garin Madina ya koma. To abin mamaki, manzon Allah da ya ce Abu Zarri zai rayu shi ɗaya zai mutu shi ɗaya, ‘yan aljanna su yi mai sallah. Wata rana mata Abu Zarri daga ita sai shi, rashin lahiya ta zaburo mai, ta heto ta diba dama da hauni, babu mutum gabas babu mutum yamma. Tana ta tunani, kuma ita ta san Annabi ya taɓa huɗu haka ga Abu Zarri. To kuma gashi rashin lahiya ta kam ƙarshe dai Abu Zarri ya cika. Ta taho tana dibi dibi, sai ga ta cinke tawaga ta wasu mutane ta hi. Ta tsaya tana yi musu hannu, ko da sun ka taho ta ce ga dan uwanku nan, ku zo ku yi mai sallah. Ko da an ka diba, kun san kowa an jagoran su? Abdullahi dan Mas'ud. Yanzu don Allah mutum na zagin waɗanda kuma mu gane ka tare da shi kana taɓewa da shi wai abokinka na, kowa ya san baka san addini ba. Kuna fahimta? Don haka dai Abu Zar al-Ghifari Allah ya ƙara yarda da shi. Ina hadisin? Abu Zar, eh? Abu Zar Allah ya ƙara yarda da shi ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah ƙala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuzbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaka. Kowace gaba ta ɗayanku za ta waye gari akwai sadaka a kanta. Ɗan adam yana da gaɓoɓi guda 360, kowace gaba tana da hakki gare ka na kai mata sadaka. To wanda bai da kuɗi fa, ko yaya abin yake? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kullu tasbihatin sadaka, kowane tasbihi sadaka na. Tasbihi yana gagara ka, ko baka da ko sisi ya kamata ka yi ni ka yi tasbihi. Wa kullu tahmidatin sadaka, kowace hamdala sadaka ce. Wa kullu tahlilatin sadaka, kowace hailala sadakata. Wa kullu takbiratin sadaka, kowace kabbara sadakata. Don Allah waɗanda suna gagara ka, sai in baka da rabo. Wa amru bil ma'rufi sadaka, horo da alkhairi shi ma sadaka na. Wa nahyu anil munkari, hani daga ababen ki sadaka, shi ma sadaka na. Sai manzo Allah ya ce wa yujzi'u min zalika, abin da ka isan ma daga duk waɗannan, raka'ata ne yarka'uhuma min ad-duha, raka'o'i guda biyu da mutum zai yin su na lokacin hanci. Me fa'idar wannan? Ma'ana yanzu kabbarbari da za ka yi da tasbihi da tahmidi da tahlili da za ka yi da horo da alhairi da hani ga miyagun ayyuka, waɗannan suna cikin manya-manyan abubuwan da Allah ke son a yi, manya-manyan abubuwan da Allah ke ba da manya-manyan lada in an yi. To duk abin da zai game ma falalar su ka samu raka'o'i guda biyu in kai na lokacin mi duha. In ba ku manta ba, sahabban manzon Allah sun taɓa kai ma manzon Allah ƙara. Sun ka ce manzon Allah zahaba ahlud dusur bil ujur, ma'abuta kuɗi masu dukiya sun tahi da lada, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nusumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna sadaka komi suna yi. Kuna fahimta? Ma'ana suna azumi yadda muke azumi, suna sallah yadda muke sallah, sai dai manzon Allah su suna sadaka da zababbin dukiyoyinsu. Sai mai kuɗi ya dibi, wato ku diba bambancin masu kuɗin zamaninmu da na zamanin manzon Allah, ku diba bambancin talakawan zamaninmu da zamanin manzon Allah. Su yanzu kishin da ya dame su, suna sallah suna azumi, masu kuɗi suna sallah suna azumin nafilfili da ake yi, sai dai inda sun ka bambanta, masu kuɗi na dibin manya-manyan zababbin dukiyoyinsu suna ɗiba suna basuwa saboda Allah. Sai manzo Allah ya tambaye su, ah, Allah bai sanya muku abin da za ku sarka da shi ba? Eh, afala ja'ala Allahu ma tasaddaquna bihi, ba Allah bai sanya muku abin da za ku sarka da shi ba? Sai manzon Allah ya faɗa musu wannan hadisin cewa fa kullu tasbihatin sadaka wa kullu takbiratin sadaka. Bayan Annabi ya faɗa musu haka, don haka masu kuɗi na ɗiban manyan kuɗi suna sadaka, su ko suna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai masu kuɗi sun kajiya, sai su ɗibi kuɗi su basuwa, kuma su ma su yi abin da sun kai.
Sun hakoma sun ka faɗa mu manzon Allah, ƴan uwanmu masu kuɗi sun yi abin da mun kai. Sai manzon Allah ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah, yana bayar da ita ga wanda ya so. Ashe in Allah ya baka dama ta dukiya, ya baka wata dama da zaka yi amfani da ita wurin neman aljanna, sai in kai abba kai amfani da damar ba. Allah ya sa mu gane. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, Allah ya ƙara yadda da Aisha, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli duha arba'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallatar sallar luha raka'a huɗu, wa yazidu ma sha Allah, yana ƙara gwargwadon abin da Allah ya so. Kenan Aisha ta hardato sallar luha annabi yana yin raka'a nawa? Yana yin raka'a huɗu. Kuma wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. To kun ga can cikin hadisi manzo Allah ce raka'a ta ne yarka'uhu ma min ad-duha, raka'a biyu da mutum zai yi na duha. Mun ka ce wannan shine minimum, mafi karamcin abin da zaka yi kenan. To sai Aisha ta ce ga manzon Allah yana huɗu kenan, ya zama tsakiya kenan, annabi yana yin huɗu. Wani Ummi Hani, daga sahabiyar annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kira Ummu Hani. Wace ce Ummu Hani? Ita ce Fahita binti Abi Talib. Wannan Ummu Hani yayar Aliyu dan Abu Talib ta. Yayaiwa yayar Aliyu dan Abu Talib. To ita Fahita ga abin da ta ce, ƙala ta ce zahabtu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amal fatahi, na je da kaina wurin manzon Allah shekarar da an kai fatahu Makka. Wa wajadtuhu yaga tasilu, ni same shi shina wanka. Falan ma faraga min gusulihi, yayin da annabi ya gama wanka ne, salla samani raka'at. Shahid kenan a cikin abin da Imam Nawawi ya kawo. Ma'ana sai ta ce bayan ya gama wanka sai ya salla raka'a takwas. Wa zalika duha, wannan sallah dai sallar duha. Yanzu kenan mun samu manzon Allah ya huɗu ana raka'a biyu, Aisha ta huɗu annabi yana raka'a huɗu, Ummu Hani ta huɗu annabi yana raka'a takwas. Yaushe tace? Tace ta zo shekarar da an kai fatahu Makka. Shekara ta nawa kenan? Shekara ta takwas bayan hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato dogon hadisi ne wannan hadisi, hadisi ne muttafaqun alaihi. Dogon hadisi na in ka karanta shi a Buhari, haka a Sahihu Muslim, zaka ga ita Fahita, ita Ummu Hani wadda ake kira Fahita binti Abi Talib, abin da ya faru lokacin da manzon Allah ya hijira, ita bata samu yin hijira ba, tana cikin mutanen da an ka bari Makka, amma tana nan da imani da takawa da komi. Kuna fahimta? To da annabi ya fatahu Makka, an ka taho cikin izza, musulmi suna kabbarbari a cikin garin Makka. Akwai wani kafiri makwabcinta na, sai ya zubo da gudu ya shige inda take, ya ce ki ruha min asiri, ke min rai, yanzu dai kun ci gari. Ali ibn Abi Talib ashe dama yana da takaici ne saboda ya san tsananin kafircin wannan kafirin. Sai ya biyo shi ya ce wallahi yau lahira zakana. Sai ya shige ɗakin Ummu Hani. Ummu Hani ta jawo ɗaki ta ruhe, ta yi ta yi da Ali, ya ce ko ina ban ta sai na kashe shi. Ta ce to bari in zo wurin manzon Allah in tambayo shi. Aliyu ya kwake ga kafiri cikin ɗaki, Ummu Hani ta rito. Shine Ummu Hani ta je, ko da ta je wurin manzon Allah, wato shi ne Fadima, ba Aisha ba, Fadima yar manzon Allah, tawa manzon Allah abin nan da zani ta zagaye mai, ya shiga yana wanka. Shahid a ciki, ta ce ni ya sallama, ya karɓa. Yana ina? Yana wurin wanka. Bayan annabi ya karɓa, ya ce wa annan nice mai Ummu Hani ita. Kuna fahimta? Ni ka faruwa? Ta ce ga abin da ya faru, Aliyu na can ya haki ɗaki na, ya ce sai ya kashe wani kafiri, ni ko na ba shi kariya cewa ina neman mai alfarma. Manzo Allah ya ce Ummu Hani, duk wanda kin ba kariya mun ba shi kariya, zo ki faɗa mai a rabu da shi. To haka ake son masu imani ya zama, in manzon Allah ya shaya doka, to babu wani wanda ka tsallake dokar. Kuma ana faɗa ma Ali ya ce magana ta ƙare, shikenan. To haka ake so, ko kai yanzu ka ba wani kafiri matsayin ka ba shi mafaka, to ba wani wanda ya isa ya taɓa shi. Haka addinin musulunci. Kuma komi rauninka, kace akwai wani da zai shigo a madadinka, ka ba shi mafaka, zai zo ya saurari abin da kuke faɗa, ko zai zo ya yi ziyara, ko zai zo ya yi wani abu, to kariyar da ka bashi a matsayin addinin musulunci za a bashi irin wannan kariya. Wannan hadisi nan za mu tsaya? Me a gaba? Farkon babe? To yanzu ba mu karawa, na ga lokaci. Mala ce babu tajwizi salati duha min irtifa'i shamsi ila zawaliha, babin da yake magana akan halaccin yin sallar luha daga hudowar rana har zuwa mi ila zawaliha, har zuwa ranar, har lokacin da ta yi zawali. Halaccin yin sallar luha Da sadda rana ta tako kenan, ba a yi sai rana ta tako. Misali a ce rana, misali sai mu ce ƙarfe 8 na safe, dan nan har lokacin da rana za ta yi zawali, kila irin kusan 12:30, duk lokaci na yin luha. Wal abdal mala ya ce mafifici an shine an tusalla in dashtidadil harri wa irtifa'i duha. Abinda yahi shine a sallace ta ita salatin duha lokacin da zahin rana ya dan kankama. Kuna fahimta? Rana ta tako, zahi ya kankama kenan. Kamar abin da aka ce ma, duk da zaka iya yi da rana ta tako irin ƙarfe 8, amma ka batta sai 10 ko 11 ka yi, wannan shi yafi, ma'ana abdaliya an ka ce. An Zaid bin Arqam radiyallahu anhu annahu ra'a qauman yusallun. Zaid bin Arqam annahu ra'a qauman yusalluna min ad-duha. Daga Zaid bin Arqam, Allah ya kare yadda da shi, ya ga wasu mutane suna sallatar duha, wannan sallah da ake bayan rana ta tako. Faqala, sai ya ce, ama laqad alimu anna salata fi ghairi hadhihi sa'a afdal. Eh, ba ku sani ba, ai ya kamata ku san cewa yin sallah ga wata lokaci wanda ba wannan ba shi yahi. To me dalilin ka kai Zaidu da kace musu haka? Zaidu bin Arqam ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, salatul awwabina hina tarmalul fisal. Sallar masu koma ma Allah, waɗanda an na Allah masu koma ma Allah, shine lokacin da ƴaƴan raƙumma suke jin zahin rana. Ma'ana lokacin da ranar ta tako, ƴan ƙananan raƙumma zahi, tunda kun ga lokacin suna cikin sahara. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buga ma mutane misalin da a kusa ga hankalinsu, abinda suke wato saurin idiraki. Za ku ga wani lokaci in manzon Allah zai misali, sai ya ba su misali da abin da ya fi kusa da yanzu yanzu su gane. Ma'ana duk wanda yake da raƙumma, in sun ka haihu, akwai lokacin da rana na ɗan takowa, shi da kai ne ka tashi ya kwakwashe su, saboda zahin ranar zai iya ba su matsala, don yanzu rerai ya fara ɗaukar zahi. Sai manzon Allah ya ce to a wannan lokaci, Imam Muslim ya rawaito wannan kalimar tarmalu bi fatahi ta'i wal mim wa bi dhal mu'jama, ya'ani wato shiddatul har, wato tsananin zahi, lokacin da rana ta karɓa tana zahi. Wal fisalu jam'u fasil wa huwa sagirun min al ibil, wato shine dan kadan daga cikin, dan ƙarami daga cikin raƙumma. Za ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi amfani da abin da mutane sun kahi sani, sai ya jefa musu darasi a cikin wannan abin. Zamanin jahiliya, Larabawa abin da suka yi, duk wanda ya yi wani ƙarfi ya ƙwace dukiya ta. Don haka kawai za a yi group daga wanga ƙauye, sai a a kai hari wani ƙauye, a zo a ƙwace kayansu, a ƙwace matansu, a yi komi, sai a juyo a taho. To in kun ka taho, su ko za su nemi wasu su taimaka musu a biyo ku, a dafa ku, a cin muku. Kuna fahimta? A ɗabi'ance jahiliya haka akai, wanda ya fi wani ƙarhi shi a shugaba, shi a sarki ne, shi a jagora. Yan gari kaza su za su murƙushe ku su kwashe. To da manzon Allah ya zo da addinin musulunci ya karantar, Annabi yana son ya gwada ma mutane wannan dubara da kuka yi zamanin jahiliya in kun kai hari ku tsere, to yanzu kuma ga dubarar da za ku yi in an zo alkiyama ku tsere. Kuna fahimta? Yanzu da wanda ya koya ma dubarar da za ka yi ka tsere da rayuwarka duniya, da wanda ya gwada ma dubarar da za ka yi ka tsere da rayuwarka alkiyama, wacce taimake ka? Wanda ya gwada mata alkiyama. Sai manzo Allah ya ce, man khafa adalaja wa man adalaja ballaga manzilan, ala inna sil'atallahi galiya, ala inna sil'atallahi aljanna. Wato an ba manzo Allah jawami'ul kalim. Manzo Allah ya ce, man khafa adalaja, duk wanda ya ji tsoron abokan adawa su cin mai, adalaja, zai ribanci lokacin mareci, ma'ana zai yi amfani da lokacin dare. Wannan lokacin da suka zuwa su kai hari wurare, su kwato wani abu su tsere, to waɗanda agwanai wurin tahiya, tun da doguwar tahiya ta za a yi a zo daga wani yanki zuwa wani yanki, to ba su tahiya rana. Kuna fahimta? Idan suka zo suka yo ɓaramɓarama, to sai ya zama lokacin rana ba su tahiya sai lokacin mareci. Kuna fahimta? Sai su libanci lokacin mareci, sai su yi tahiya mai yawa. Idan hanci ya bayyana, rana ta yi misalin irin 12 na rana, ta har tsake tsakiya, sai su jidda zango. In sun ka jidda zango, rana na kaucewa, sai su tashi. Don in kai yadda ka sha zahin rana lokacin hanci ka jidda zango, cin ma za a yi, don in ka kwanta baka tashi. To sai Annabi ya ce, man khafa, wanda ya ji tsoro. Dama in kun ji tsoron ka abokan adawa su cin muku, me kuke yi? Za ku yi amfani da lokacin dare ku ci tahiya mai nisa. To man khafa, duk wanda ka jin tsoron a zo alkiyama ya shiga wuta, adalaja, zai ribanci lokacin dare ya hana ma idanu ne bacci, ya karanta Alqur'ani, ya karanta abubuwan da a sunnar Annabi ta koyar, ya tashi yayi qiyamul layl. Shine man khafa adalaja. Sai manzo Allah ya ce, wa man adalaja, duk ko wanda ya ribanci lokacin dare da qiyamul layl da karatun Alqur'ani, kamar yadda duk wanda ya ribanci lokacin dare wurin waccan tahiya, ballaga manzilan, zai sauka masauki lahiya lau, zai tsere ma abokan adawa. To haka ballaga manzilan, zai sauka masauki, shine ina?
Aljanna. Duk wanda ya ribanci qiyamul laili, yana karanta Alqur'ani, Annabi ya ce ballaga manzilan, zai sauka masauki, shine aljanna. Sai manzon Allah ya nuna muna fa ba a shiga aljanna sai da aiki, ma'ana da rahamar Allah da kuma sai manzon Allah ce ala, kai ko saurara, inna sil'atallahi galiya, hajar Allah tsada gare ta. Me ma'anar wannan? Ma'ana sun akai ka ɗibi abin da kana so ne, kana da buƙata, ka yi infaki. Shadda ta kai kayi kala uku, taggo da wando da riga na alhorma da kake ji da su, to sai ka ɗauki guda ka ba wani bawan Allah ka ce shi ma ya sa. Amma sai da kassa ta koɗe ta fara ke cewa sai ka a sadakin aljanna aka biya da tsohuwar shadda. Almajiri na sai da an ka lalata abinci gidanka ya lalace, wai sai ka ce a da almajiri. A sadakin aljanna. Ala inna sil'atallahi galiya, hajar Allah tsada gare ta. Mice ce hajar Allah? Ala inna sil'atallahi aljanna. Manzo Allah ya ce hajar Allah ita ce aljanna. Abinda kaka so da shi zaka biya sadakin aljanna. Dole ka hana ma idanunka bacci, ka yi qiyamul layli, ka yi azumin attanin da Alhamis. Ku kalli sahabban manzo Allah, ko wani kaddiba sai kaga ko ina da shi inda za a yi infaki da su. Su Abdullahi dan Mas'ud sai sun yi da ku su samu kuɗi, amma ba su san 'yan Allah ka ba mu samu ba. Don haka ba su jiran kowa. Kuma wallahi duk wanda Ahlus sunna wal jama'a babu wani da ka tasan mai hankali. Baka jiran kowa don ka to shi wanda kaka jira ai shi ma yana da bukatun da ba su biya ba, yana jira a biya mai. Ka roki wanda ya bashi ya baka. Kuma wallahi duk sanda ka dogara ga wanda bai kwana, zaka ba mutane mamaki. Amma duk ka kama mika hannunka sai ka kaskanta, kuma buƙatar bata biya ba. Don duk wanda kan mika ma hannu ya gobe kan mika mai jibi, ni zai faruwa? Shine wani adibi yake cewa duk wanda ya miƙe ƙafa tai dole shi mi dole shi lankwashe hannu nai. Wato fasaha ce in ka ce ka miƙe ƙafa. To yanzu mu ɗauki misali, kana son ka ko addini za ka yi da'awa akan sunnar Manzon Allah, wala dole ka rufe ƙofofin bara. Sabo musamman irin wannan zamani da muke da miyagu azzalumai, barawo ya tafi ya sato abin da ya sato, ya zo ya ce ma akana maka Allahu, mi masallacin ku ka buƙata? A muna son kafet, muna son sifiku, muna son kaza. Ya sace naira miliyan 100, sai ya zo ya muna hidimar 200,000 kawai, sai in ce ayi salatu 10 ga Annabi. Allah to Allah ka taimako azzalumi. A abin da ya kamata ku sani cewa mu wa kan mumi abin da aka cewa ku yi irin yadda sahabban manzon Allah sun kai. Talakawan nan da ka tahiya su yi dako, ko sai su Abdullahi dan Mas'ud abin da yasa suka dako, wai kada su mutu ba su hidda zakka ba irin yadda Allah ya wajabtar da zakka. Sai kaga sahabi ya tara kuɗi sun kai nisabi, sai ya hidda zakka ya ce alhamdulillah. Shi abin da yasa ya tara kuɗi, shi ba jiran ya kai wai shekara ta yi a bashi zakka ba, shi sun ya kai kafin shekara ya fitar da zakka. Allah ya sa mu gane. Ina jin sai mu tsaya nan. Daga ƙarshe kawai ɗan tsokacin da zan yi muna shine kuna jin abubuwa da ka faruwa, musamman ƙasa ta ruɗe, ana ta hankalin mutane ya tashi. Wallahi sai ka yi mamaki, sai mutane su mance irin wa'idi da Allah ya yi ta jama al'ummar musulmi kunne cewa su nisanci zalunci. In sun kai zalunci, Allah bai jinkirin zalunci. Don Allah, zaluncin da manyan shugabannin Najeriya kai ba shi na kama su ba. Don haka wai America tana nan ta samu musulunci gaba, sai mu ce yanzu na America ta samu musulunci gaba. Mu da ma wallahi Allah ya faɗa muna maƙiyan mu ne. Allah ya yi ta maimaita muna, ya ayyuhal ladina amanu la tattahizul Yahuda wan nasara awliya. Kar ku riƙi Yahudawa da nasara majibinta al'amari, masoyanku. Allah ya ce sashen su majibinta al'amarin sashe na. Mu da ma Allah ya faɗa muna magana cewa America ta samu musulunci, a'a, ta dai sawo ku gaba. Wato zalunci na dama in ka saba ma Allah sai Allah ya haɗa ka da wanda bai san shi ba. Ku diba yadda magana ɗaya Donald Trump, kafirin Allah, maƙiyin Allah, maƙiyin addinin Allah ya yi, amma sun ruɗe, hankalinsu ya tashi. Kun san tashi hankalinsu shine sun san cewa suna da dukiyoyi America, don haka za a hana musu biza shiga America. Sannan wallahi daga cikin abin da ya jawo Kiristoci sun kai wannan abin shine sakaci na manyan arewa. A to ni illa in Kiristoci sun taimaki yan uwansu sun haɗu ana kashe su. Ai kowa ya san arewacin Najeriya sai an kashe musulmi 100 sannan a kashe Kirista uku, amma su ukun nan sun damu da su, shi yasa sun ka nemi yan uwansu makiya musulunci cewa ku taimaka mana, ana yi muna kashin gila arewacin Najeriya. Mu ina manyan mu? Babu wani babba ko ɗan siyasa ko wani mai kuɗi wanda zaka shiga shahi ne a Facebook ko Toyota kaga ya ɗauki gawawwaki da an ka kashe mutane Zamfara ko Sokoto ko Kaduna ko Kebbi ko Neja yayi postin cewa ga halin da muke ciki. Mafi yawa ma musu suka cewa ana kashe mutane. Mu da ka hituwa muna cewa ana wa musulmin arewacin Najeriya kashi na da gangan, mafi yawan manyan arewacin Najeriya kiyayya suke da abin. Don Allah wannan haka kowa haka ba? Ina sarakunan ku na addinin musulunci? Ina ƙungiyoyin ku na addini? Ina Nasarul Islam? Ina na Kwamyo? Ina Izala Jos? Ina Izala Kaduna? Ana kashe mutane ko ba a kashewa? Kwana nawa an kai wani shugaban Izala ya ce shi bai ga matsalar tsaro ba Kebbi? Wannan ta faru ko bata faru ba? To in Kiristoci sun taimaki yan uwansu sun ce.
Ana kashe mi Allah su. In ka ga laihin Kiristoci, wallahi sai in wawa haki. Saboda ni, saboda ka'ida ta ku kun hita batun naku, ba ku damu da naku ba. Su ko sun je sun nemi a taimaka musu. Abin da ya kamata ku sani cewa daga cikin abin da ya bada dama Kiristoci sun ka samu wannan ƙofa shine ƙyale 'yan ta'adda arewacin Najeriya da manya-manyan makamai, a taro su a ce sulhu za a yi. Sai sun ka rinka ɗaukar waɗannan videos suna turawa, tunda in ma an kashe Kirista sai dai ka ce Benue ko Plateau ko sauran wasu jihohi, kuma ko can ɗin zaka ga abin da aka kashewa na mutanen mu yafi waɗanda aka kashewa na mutanen su. Amma wallahi su suna jibintar lamarin ƴan uwansu. Kuma ita wannan gwamnatin wani ta addinin Musulunci. Abin baƙin ciki, shi wannan shugaban ƙasar da Kiristoci sun kawa wannan butulcin, tashi ya tafi wurin rantsar da Fafuroma, ya ɗibi dukiyar Najeriya da shi an karantsar da Fafuroma. Ga abin da wallahi duk wanda ya ƙi addini ne sai Allah ya kunyata shi. Mu abin da muka roƙo, Allah shi ba America sa'a ku. Allah ya sa duk dukiyar da kun ka tara America, Allah ya sa ta riƙe su, Allah ya sa ta kare ku. Dama haka Allah kai ya jibinta wani azzalumi akan wani azzalumi. Abin da suke yi, in sun ɗauki mallami wawa sai su buga mai waya, a kara makallahu an sawo addinin Musulunci gaba fa, ya kamata ku ta. Sai ga mallami na ta buɗe idanu America ta. To wai kai yanzu, kai da ka karanta Qur'ani, kai aka ce ma an sawo musulunci gaba? Wallahi dama maƙiyan musulunci na, maƙiyan annabi na, kuma sun ka zo sun ka jibince su, ba su da waɗanda suke ganin girma irin su. To amma abin da ya kamata ku sani, an ce ana wa Kiristoci kashin kiyashi arewacin Najeriya, kuma suwa sun ka ce? Sai sun ka ce musulmi ka yi musu. To don Allah abin tambaya, cewa an kai gwamnatin tarayya ka kashe su? Ce an kai gwamnatin jihohi ka kashe su? Ni an ka ce ashe akwai wasu 'yan ta'adda arewacin Najeriya da aka gana an ɗarme magindi. Kuma ku ji abin mamaki, ni wallahi abin da na ɗauka barazanar Amerika wani sababi na Allah ya kawo ma mutanen arewa don su samu taimako. Don wannan barazana, ko gwamnatin Najeriya ta so ko ta ki, yanzu dole ta yaƙi 'yan ta'adda, dole ta tashi ta yaƙi 'yan ta'adda. Ko ka ki ko ka so, wallahi 'yan Boko Haram da sunan musulunci an ka yaƙe mu da su. Ko ka ki ko ka so, ISIS da sunan musulunci, su Bello Turji ga da anna an ɗarme magindi, wasu manyan 'yan siyasa ka ta ƙoƙari ƙarƙashin ƙasa ka a kashe su Bello Turji. Amma wallahi in ka kashe ɗan ta'adda sai garin ga yayi ma wuyar zama. Ku ku bincika wai ina wanda ya kashe Halilu Sububu, ina yake sojan da ya kashe Halilu Sububu? Ku ku bincika. Akwai dan arewa da yake fafatuka wurin kashe 'yan ta'adda, matsala ta kwaru, kun san shi, Abba Kyari, wanda yana ƙoƙari wurin kashe 'yan ta'adda, yana kama su, yana komi. Amma ku ku gani har yanzu amsa ce ta gagara. Amma abin da nake son ku lura, abin da ka faruwa Katsina, Zamfara, Sokoto ne yanzu, ku ji shekaran jiya mataimakin shugaban majalisa an ka zo an ka ɗauka Kebbi. Amma kwana nawa da gwamna ya taho yana buɗe idanu, wai babu kam na yan gudun hijira Kebbi. Me yaka sun ya nuna? Yana sun ya nuna yadda ake maganan matsalar tsaro Kebbi babu ta. Don Allah irin waɗannan sun zalunce mu ko su zalunce mu ba? To abin mamaki, shi wannan da an ka ɗauka mataimakin shugaban majalisa, tsakanin gida ne da police station titi ɗaya raba. In ka ɗau duci ka jefa yana kai police station da gida ne. Amma kusa abin mamaki, ita police station ɗin da an nan ba gudu wadda a kusa ga gidan wannan mataimakin shugaban majalisa, wallahi ba su da mota guda da za su iya kai hari ko a kawo musu hari su kare kansu da ita. Motar da aka gare su ta yi wata 6 injiminta ya buga, tana nan a ji matsayin hoto. Kuma duk wata kowace jiha arewacin Najeriya ana ba su kuɗin tsaro. Don Allah waɗanda in ba mu ce Allah ya kare su ba, mi za mu cewa? Muna roƙon Allah ya isan matalakawa arewacin Najeriya wanda kun ka zalunce mu. Muna roƙon Allah ya hisan matalakawa haƙƙin su. Muna roƙon Allah America da masu goyon bayan America, muna roƙon Allah ya kare su. Muna roƙon Allah kura ƴan kanzagin America da kun ka kai dukiya America taskata ta bayin Allah, muna roƙon Allah ya kare dukiyar nan. Shi na wani adibi ke cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynullahi lam tanami. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sai da kake da iko. An ba ku dama, ku diba irin yadda an ka cuci mutane, an ka ɗora ɗauko 'yan ta'adda da makamansu, a ce an yi sulhu da su, su koma daji. To bakin cikin da akwai, wallahi sanadiyar wannan sulhu da an ka ce an yi da 'yan ta'adda, sai an ka ba su dama kuɗin da sun ka tara sun ka rinka shigowa gari suna sayan mashi shukka cikin kwalaye da makamai. In sun tafi babu jami'in tsaron da ka taron su, saboda ni an ba da oda cewa an yi sulhu. Yanzu suna nan sun shirya, yanzu ku za su fara kashi tun da kun ga sun fara ɗaukan manya. Muna roƙon Allah shi isan muna gare ku. Don haka la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Zalunci ƙarshe ne yana koma zuwa ga dana sani. Tanamu ainaka wal mazlumu muntabihun, idanuwanka suna bacci, wanda ka zalunta yana holke, yaɗu alayka, yana mugunyar addu'a gare ka, wa ainullahi lam tanami, ijiyar Allah ba ta bacci. Yau duk wani gagarumin barawo arewacin Najeriya wallahi da ijiya guda ya hakwana. Misa sun yi tsoron Barack Obama, sun yi tsoron Donald Trump da Allah. Wato Donald Trump ɗin nan sai Allah ya izo musu shi, ya sa musu tsoro ne.
Kai mumini, wallahi kana da siƙa da Allah cewa Allah zai taimake ka, kuma ka san duk makircin da an ka shiryo ba zai tasiri akan ka ba. Amma ku diba yadda waɗannan sun ka zama mahaukata, sun ka gigice, sun hijin tsoron maganar shugaban ƙasar Amerika da Allah da ya aiko manzon Allah. Allah ya yi ta cewa ka ai zalunci, manzon Allah ya yi ta wa'idi, wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Amma ƙarshe su yi zaluncin kuma sai su ɗauki hayar wasu waɗanda za su don Allah yanzu ya kamata malamin addini ya kare waɗannan azzalumai. Akwai babba da yake riƙe da ma'aikata ta tsaro, wallahi haka yasa an ka kawo mai hotuna na 'yan ta'addar da mafi yawansu suna raye, wai ya ɗora nuna su duk sun kashe su. Shi ya san ƙarya ya kai, mata ne sun san ƙarya shi kai, ƴan uwa ne sun san ƙarya ya kai, kuma ka samu malamin addini wallahi yana taimakon addinin musulunci. Wasu abin da ake taimakon addinin musulunci, barawo ya sato ya samu naira 200,000 ko 500,000 ya ba malami, kawai malami ya ce mu ba mu ga mai taimakon addini irin wannan ba. Wallahi wannan cin amana addini na. Mu abin da muka cewa, duk wanda ya zalunci mutanen arewa, Allah ka kare shi. Duk wanda ya zalunci mutanen arewa, Allah ka kare shi. Don haka duk wanda ya ce muku America ta ce ana ta'addanci arewacin Najeriya, suka ce gaskiya America ta faɗi ana ta'addanci arewacin Najeriya. Amma wa ake wa ta'addanci? Mu musulmi mu ake wa ta'addanci. Wallahi in an kashe mutum 100, zaka cimma mutum 95 musulmi na, mutum biyar da a kiristoci. Su kiristoci sun kai kokensu inda ƴan uwansu waɗanda ka taimaka musu. Mu ba mu da wani wanda ka iya fitowa ya magana a madadin mu. Kullum ruha ruha suka yi, ana ta kashe mu. In kana son ka kashe banza, ka kashe bahaushen arewacin Najeriya. Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta faɗin adadin da aka kashe Zamfara, ko gwamnatin tarayya ba ta faɗin adadin da aka kashe gabacin Sokoto, ko ita ba ta faɗin wanda aka kashe Kebbi, haka Katsina, haka Kaduna. Amma ruha ruha an sai yan jarida mafi yawan su, sai a zo a samu wata gona ta yi lillillim, sai ɗan jarida ya samu wani munafikin Allah, sai ya ce mai, "Me zaka ce?" Sai ya ce, "Shekara ta 7 ban yi noma ba, amma bana na yi noma." Kuma wallahi nan suna na suna kashe mutane fa, amma ana nan ana yaɗa ma duniya. Kai, kun san an kai yanzu yan siyasa ka ɗaukar malamin addini ya zo ya musu magana da yan social media cewa ga abin da aka son a kare. Lalacewa ta yi lalacewa ko ba ta yi lalacewa ba? To muna roƙon Allah, Allah ga gwamnatin Bola Tinubu nan, in tana nuhin ta yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka taimake ta. Ya Allah, in ba ta nuhin ta yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka kare ta. Ya Allah, ka kawo sanadiyar kariyar gwamnatin Bola Tinubu. Ya Allah, ka kawo sanadiyar kariyar gwamnatin Bola Tinubu. Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, ka kawo muna waɗanda za su yi maganin su Bello Turji. Ya Allah, ka kawo muna waɗanda za su yi maganin su Ado Aleru. Ya Allah, duk wanda ka karme musu gindi, ko da ƙarfi ne, ko da dukiya ce, ko da shawara ce, ya Allah ka gama su tare ka kare su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu.